Mun gode wa Allah da mai girma gwamna ya fito yi wanke DG Protocol Abdullahi Ibrahim Rogo da kansa. Domin Abdullahi Ibrahim Rogo mutum ne mai hankali, mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai tunani, mutum ne wanda ya san menene halak, ya san menene haram. Na gode wa Allah, na gode wa al'ummar jihar Kano waɗanda suka ci gaba da ba da shawarwari nagartattu na gari akan a matsaya abu abin a hankali. Babu dalilin da za a tafi binciken akawun ɗin wani a gano abin da yake ciki a matsayinsa na ɗan kasuwa, mutumin da yake harkar property, yake harkar ƙasa, yake harkar business ne kala kala, yake harkar mai, ba abin da mai girma protocol Abdullahi Ibrahim Rogo baya yi na business.
Ƙwarin gwiwa da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
gara da aka Jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Na zo wannan gidan rediyo mai tarin albarka da ngode mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, abban talakawa, abban al'ummar jihar Kano, abba masoyin talaka, abba na kowa a Kano, abban Kanawa, abba maganin mayu, maganin mahassada, maganin maƙiya, abba zama daren daƙau damdam, abba daram dam a Kano, abba sai kayi takwas da ƙarfin ikon Allah, da ƙarfin izinin Ubangiji, alfarmar shugaba Annabi Muhammadu, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, sai kayi shekara 8 kana mulkan mu a jihar Kano da ƙarfin ikon Allah. Na ji mutane sun fito da ɗan gudun kai niƙa da sauran tarkacen waɗanda daman kullum ta Allah an saba jin magana wanda ba alkhairi ba a bakin su, sun fito sun yi zargi mai girma protocol na gwamna da badakalar kuɗi ta naira biliyan 6 da wani abu. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah, muna gode mai girma jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, ko mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ina ƙara gode maka a bisa namijin ƙoƙari da kake yi a jihar Kano. Kuma muna ƙara gode wa Allah da ya ƙara nuna maka ka gane waɗannan mutanen su wane ne su. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da mai girma gwamna ya fito yi wanke DG Protocol Abdullahi Ibrahim Rogo da kansa. Domin Abdullahi Ibrahim Rogo mutum ne mai hankali, mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai tunani, mutum ne wanda ya san menene halak, ya san menene haram, mutum ne wanda yake da ilimin addini, yake kuma da ilimin zamani, mutum ne wanda yake bambance fari, yake bambance baki. Don haka na gode wa Allah, na gode wa al'ummar jihar Kano waɗanda suka ci gaba da ba da shawarwari nagartattu na gari akan a matsaya abu abin a hankali. Mai girma gwamna, muna ƙara gode maka yadda ka tsaya ka bi abin a hankali aka gane gaskiya al'amari. Mai girma Abdullahi Ibrahim Rogo, DG Protocol na Kano, mutum ne nagartacce a gurinka, mutum ne masoyinka, mutum ne wanda yake tare da al'umma, mutum ne wanda yake riƙe 'yan jam'iyya, mutum ne wanda yake taimakon al'umma, mutum ne wanda tun kafin ma a ce ya tako ƙafarsa cikin Kwankwasiya ba shi da abin faɗe a kwata-kwata ƙa'idar tsarin siyasarsa.
Amma wai me yasa ba za ku bar wannan hukumar ta ya faɗi rahoton bincikenta ba? Ko kuma
To yanzu kai ka ce ɗan gudun kai niƙa shi ne zai zo ina gaya mutane yadda za su yi. Idan shawara ɗan gudun kai niƙa zai ba wa jihar Kano ko zai ba wa Najeriya, ai akwai abubuwan da ya kamata a ce ya ba da shawara a kai. Me ya kamata a yi daidai, me ya kamata a yi na ci gaban al'umma, me ya kamata a yi na ma abin da ya kamata a yi. Amma bai kamata a ce wai ɗan gudun kai niƙa ne zai zauna ina bibiyar ya za a yi a gano cewar wai akawun ɗin wane nawa ne a ciki ko akawun ɗin wane nawa ne a ciki ba. Shi mutumin nan DG Protocol Abdullahi Ibrahim Rogo, tun kafin ma ice zai shiga siyasa, mutum ne wanda ya gaji arziki, mutum ne wanda ya iya sana'a, mutum ne wanda ya iya juya naira 10 ta zama naira 15, mutum ne wanda ya sura ya daɗe a gurin yadda zai ƙoƙarta tun yana ɗan ƙaramin sa. Akwai tarihinsa da na samu na tun yana ɗan ƙaramin sa yake kasuwanci, ya san yadda zai iya motsa ya samu 100 da kwabo. Ba mutum ne zaune gari banza ba, ba mutum ne talaka ba.
Dama mai arziki ne, yana da rufin asiri daidai gwargwado, kuma ya yi riƙe-riƙen mukamai na siyasa a baya, ya zauna da wata gwamnatin a baya, ba iya wannan gwamnati ya zauna da ita ba. Babu gwamnati da ta taimake shi ko ta promoting ɗinsa ta ɗaga darajarsa irin gwamnati mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru.
Shi yasa yake so ya amfani da damarsa.
Amma ni ban ga dalilin da zai zamanto ma an zauna ana bibiyar akawun ɗin mutum, menene ya shiga ko menene ya fita ba. Idan abu za ka yi na bibiyar akawun, me isa baka faro daga sama a matsayinka na ɗan gudun kai niƙa, ka faro bincikenka daga sama, kana bibiyar akawun ɗin waɗanda suke kamfata kuɗin 'yan Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba? Abin da shi kansa gwamnan za a sa masa a wata ko a shekara, mutum ɗaya sai ya kamface shi lokaci ɗaya. Ka je ka fara daga can mana. Sannan kuma duk irin wannan badakalar da ake a Najeriya, da rashin tsaro, da rashin baiwa lafiya mahimmanci, da rashin baiwa ilimi mahimmanci da ake a ƙasa, me yasa baka fito ba ka faɗa al'ummar jihar Kano ba? Sannan ina son tambayi ɗan gudun kai niƙa, shin wai baka nan ne lokacin da aka yi gwamnatin baya, aka yi badakala, aka yi abubuwa, aka yi abubuwan da ma ƙanƙanin ƙaramin SSA ma a gwamnatin ya samu abin da ya haura naira biliyan 6? Kana ina irin waɗannan abubuwan suka dinga faruwa?
To kuma me yasa duk ba ku fito da wa'annan abubuwan ba?
Sannan ina so in bai ɗan gudun kai niƙa shawara, ina so ya gane, ka barin isar da saƙona ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Magana ce na fahimci an shigo mana gwamnati, ana so a dinga mana ɗauki ɗaiɗai, saboda an fito ta bayan fage ana kiran mu, ana mana alƙawari ko wani barazana da kuɗi za a sunkuce ka daga Kwankwasiya zuwa wani tsari na wahala, tsarin rashin kishin al'umma, tsari na rashin ci gaban al'umma. Za a baka miliyan kaza kai jari, za a baka miliyan kaza asarar da kai, za a baka miliyan kaza na gwagwarmayar da kai ba a mayan ma ba. To an ga wannan ba za ta yi ba. Ɗan Kwankwasiya mutum ne ɗan halak, ɗan Kwankwasiya mutum ne mai amana, ɗan Kwankwasiya mutum ne mai riƙe alƙawari, mutum ne mai daraja, mutum ne da ba zai iya tashi daga Kwankwasiya ya koma wani tsallake ko wani ɓari ko wani ɓangare wanda zai zo igame ko igawa ko izauna dawa ko me aka yi a wancan tsarin wanda zai burge ɗan Kwankwasiya. To tunda an ga wancan abin ba zai yi na ai mana ɗauki ɗaiɗai, zo za a baki miliyan kaza, ko ki zo ki tafi ki ringa sana'a a ƙasar waje kaza, ko zo a baka miliyan kaza, ko an maka kaza zo a mayar maka da kaza, wahalar da kai za mu maka kaza, an ga duk wannan ba za ta yiwu ba. Sai aka je aka haɗo kai da 'yan gudun kai niƙa. To kifi na ganin ku mai zarko ma, gaba ɗaya mun riga mun gane ku. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya riga ya gane ku. Yanzu amfani kuke da 'yan gudun kai niƙa saboda ku rinka cillo masifu da bala'ai a cikin irin tsarin gwamnatinmu. To Allah ya sa mai girma gwamna injiniya ne, gwamna ne wanda yake da tunani, gwamna ne wanda yake da hangen nesa, ya gama leƙe ku, ya gane ku, kuma mutum ne wanda yake da shahidai waɗanda suke ba shi shawara, yake da mutane shahidan siyasa waɗanda suka sa shi a gaba, duk abin da zai yi suna kwatanta masa abin da zai yi ya ɗore, abin da zai yi ya zauna lafiya. Bayan da za a yi a ce ku ɗauki mai girma gwamna ku ɗora shi a keken ɓera. Kun taso wani rabin na Madidala a gaba, ya yi resigning ya sauka da kujerarsa. Yanzu kun taso Abdullahi Rogo a gaba, so kuke yi idan shi ma aka zo aka ce an biye muku dan gudun kai niƙa, shi kenan shi ma sai a ce an sauke shi ko ya sauka, gobe sai ku ɗauko wani ku durfafe shi. To Allah Ubangiji ya ci gaba da mayar muku da aniyar ku kanku. Daga gudun kai niƙan nan za ka wuce ɗiban ruwa a rafi. Saboda menene? Saboda duk mutumin da ba shi da alkhairi a zuciyarsa, mutane zai dinga jaza wahala, yana ɗauko ne ɗora masa wahala, ya ɗauko ne ijaza masa masifa. To wallahi ina tabbatar maka sharri ɗan aike ne, da ka aika shi zai dawo ya mayar masa da saƙon yanda aka yi a baya. Ka yi alkhairi ma baka tsira ba, balantana ka yi shari. Muna gode mai girma gwamnan jihar Kano da igane irin waɗannan mutanen ba za su maƙiyanmu ne.
Amma a wancan lokaci a wancan lokacin da bidiyon dala ya fita, kun ji daɗi, kun dinga yaɗawa, kuna yaɗawa.
Da muka ji daɗi a biliyan dala kowa ya gani da ido.
Kuma wanda ya fitar da wannan rahoton shi ya ƙara fitar da wancan rahoton.
Akwai bambanci da bidiyon dala da Baba Ɗan Audu Isu Sunguma isa ka aljihunsa. Wannan a bayyane aka yi, an ɗauko bidiyon dala an nuna mana yadda baba i karkace, i gina manyan aljihai, i dinka sun kumu wannan tanan, su sun kumu wannan tanan.
To ku kuma naku sai kuka zo da shi a zamanance kenan.
Ni ban taɓa ganin mutum mai zurfin aljihu irin Baba Ɗan Audu ba. Ban taɓa ganin mutum mai zurfin aljihu irin wannan dattijan ba.
Naku sai zo a zamanance kenan.
Ba ma dattijo ba, zattizo. Dan zattizo mun ga dalar ya sun kumata da kanmu. Wannan ko kuɗi aka ce an gani a akawun. Babu dalilin da za a tafi binciken akawun ɗin wani a gano abin da yake ciki a matsayinsa na ɗan kasuwa, mutumin da yake harkar property, yake harkar ƙasa, yake harkar business ne kala-kala, yake harkar mai, ba abin da mai girma protocol Abdullahi Ibrahim Rogo baya yi na business, kuma neman halal ba yau ya fara ba.
Aikin gwamnati yake. Aikin gwamnati yake.
Da haka alhamdulillah muna maimaita godiyarmu ga mai girma gwamna da i hango waɗannan mutanen, kuma muna ci gaba da ba mai girma gwamna shawara ya tsaya ya ci gaba da duba irin waɗannan mutanen. Akwai maƙiya na gida wanda ya san su mun san su, akwai maƙiya na nesa wanda bai san su ba, ba mu san su ba, akwai kuma maƙiya na gefe na sauran other party wanda suna nan ba su da abin da suke shiryawa. Wannan gwamnati tamu mai tarin albarka sai shari, saboda gwamnati ce da ta shura gurin taimakon mutane, gwamnati ce ta dage ta jajirce take taimakon al'umma, take taimakon 'yan jam'iyya, take taimakon waɗanda ma ba 'yan jam'iyya ba. Gwamnati ce da ta nuna jihar Kano ita ce a gabanta, gwamnati ce wacce take aiki wanda ɗan shekara 80 80 da wani abu ma ya ce bai taɓa ganin aiki a gwamnatin Kano a ce an yi gwamna wanda yake aiki irin wanda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake yi a yanzu ba. Mun gaya masa wannan gogaggen gwamna ne, gwamna ne dan binni, gwamna ne wanda ya daɗe a gwamnati, ya yi PA, ya yi kwamishinan ayyuka, ya zauna da ministan tsaro, ya yi abubuwa na gogewa kala-kala a tsarin gwamnati, ya san gwamnati, kuma dama ya shiga siyasa da gwamnati ne ma ya biyo jagoransa da Rabi'u Musa Kwankwaso saboda kishin al'umma, saboda ya taimaki al'umma, saboda me zai yi al'umma ta ci gaba. Da haka muna gode mai girma gwamna, kuma ina roƙon mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da ka ci gaba da leƙen irin waɗancan mutanen, ka ci gaba da hango su, ka bi ka gane su daki daki. Idan ba haka ba, duk mutumin da yake alkhairi a gwamnatinka, ko yake riƙe 'yan jam'iyya, ko yake taimakon al'umma, ko ya san mutuncin gwamnatinka, ya san mutuncin jagora, to ko a ɓoye ko a bayyane sai sun yi iyayen su domin su raba ka da shi. Da haka ka ci gaba da gane su, ka leƙe su. Allah ya ci gaba da maka jagoranci, Allah ya riko da hannunka, ya kare mu daga sharrin masu baki da kunu da masu tsiya da tsiya tsiya.